Muhammad Bello Dalhatu, yanzu ana kallon zaɓen 2027 za ta ɗara shekarar 2023 da aka yi a baya. Gashi 'yan takarkarin jihar Kano, akwai Gwamna Abba Kabiru Yusuf wanda ke ɓangaren Gandujiya, ga kai da kake cikin jam'iyyar PDP a yanzu, ga kuma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ana ganin wannan zaɓe zai ɗau zafi fiye da yadda ake zato. Kana ganin za ka kai labari kuwa?
To me za ni kai labari? Dukkan su ana gaya maka ni yana wani tukun ya ɗauki ɗora ba ta ban tsoro. Na fara tun daga scratch, ma'ana daga grassroots na fara, kuma har Allah ya kawo ni yanzu nace zan tsaya takara. Malam Comrade Abdulsalam, Kwankwaso ne ya tsaye da shi a jam'iyyar NDC. Da ana tunanin ko shi za a tsayar ko ba shi za a tsayar ba. Ni ka taɓa jin wanda ya tsaye da ni? Allah ne kawo ni. Malam Abba Kabir shi kuma Kwankwaso ne tsaye da shi a NNPP, ya fito da APC. Shi na wani abu yake dogara da shi, ma'ana yana da wata kariya. Ni kuma fa ka ce Allah ne shi kaɗai ne, kuma shi nake bi, kuma shi na sa a gaba, kuma Allah da shi zai kai ni gaci.
Menene ra'ayinka kan takarar Jonathan a 2027?
Jonathan ya ce ba zai takara ba.
Ma'ana
duk wanda suke yi kawai rudani ne.
Ku misali a ɓangaren ku 'yan jam'iyya.
Ni na gaya ma Jonathan ya ce ba zai takara ba, ka faɗa da ihu. Shugaban ƙasa Tinubu ba an ba shi certificate of return ba? Wani ya tura da kansa ya karɓa ko har ya ɗaga aka ce gashi ya sami certificate ɗinsa na ne na dawa takara. Kaga Jonathan a gurin? Ko ka taɓa jin muryar Jonathan? Jere gana aka ce ya je ya karɓa. Kaga ya zama wasan kwaikwayo. Kana wani shugaban ƙasa mai ci yana da lokacin da zai karɓi certificate of return, sai shugaban ƙasar da ya shekara 10 baya kan mulki shi ne ba shi da lokaci sai ya turo wakili. Wasan kwaikwayon drama da nake gaya maka kenan. Mutane ya kamata su gane drama ce wannan. Babu wani dan babu wani Jonathan da ya ce zai takara. Inda Jonathan yana nan yana da niyyar zai takara, zaka gan shi har kamfen ya fito.
Amma kotu ta ba shi damar tsayawa.
A wannan ta ba shi dama, amma kuma bai tsaya ba. Dan ban ce maka bata ba shi dama ba, kotu ta ba shi dama. Kuma alhamdulillah kaga a cikin wannan gwamnati ma aka ba shi damar. Ballan ka ka ce gwamnati ce ta hana shi tsayawa. Wannan gwamnatin ce ita ta ba ita ce wannan gwamnatin lokacin har Buhari ya gama mulkin sai mutu, gwamnatin bata ba shi dama ba. Amma yanzu gashi wata gwamnatin kuma ta ba shi dama, amma kuma bai ce zai tsaya ba, kuma mu san zai tsaya ba. Ga kuma wanda muka sani Sandy Onor, shi ne wanda ya tsaya takara, kuma shi ma dan garin su Jonathan din ne, sanata ne ma, ni suna da alaka ma tare. Shi ne yanzu takarar mu a PDP. Amma wancan da aka janyo shi ana ta wani drama ne don a canza mutane tunani. Amma wanda da yake da hankali ya san ba haka abin yake ba, ba haka tsarin siyasa yake ba.
Mu dawo a batun Wike da kai bayanin cewa kuna biyayya gare shi a matsayin shi na jagora daga shugabancin ƙasa, kuma kai kana takara a jihar Kano. Ana zargin Wike ya zama kamar wani jami'i na musamman da aka ware cikin jam'iyyar ku da yake wa gwamnati mai ci aiki. Wannan batu ya taɓa zuwa kunnen ku a matsayin ku na jigajigan 'yan takara?
Wannan in an ce yana yi, waɗansu ne suke faɗa. Amma ni ke ban ji an ce ban ji ya ce min shi yana wa APC takara ba ne. Dukkan mitin ɗin da aka yi da Wike ana magana ne akan PDP, kuma PDP yake wa, kuma akan PDP yake. Don yana aiki a can ba zai nuna cewa shi a nan ɗin kuma ita ke aiki ba. Da mu yanzu gashi ba mu tunanin inda haka ne sai ce kar ku soki APC. Wannan kul da kanku karku dan me za ci maka APC ne tai mana? Gobe ba yanzu kake tambaya ta ba, na ce me APC tai? PDP ita ce jam'iyya kuma ita ce uwa. Da haka idan har shi wancan bai wannan aiki, wannan bai ga dalilin da zai wannan aiki ba. Kuma mu a nan Kano muke, Kano muke wa aiki, Kano muke wa burin mu Kano ce, kuma ita ce muka sa gaba. Duk wata jam'iyya da ka gani platform ce, kuma amma kana so ka tsaya platform ɗin da yake da aƙida, aƙidar da take ganin kamar ta gaskiya ce, ka gane? To in a kanta kake, duk abin da ka gaya maka shige da gaskiya to shi zaka bi. Duk abin da kai ganin cewa akwai kwalo-kwalo a cikinsa, to ba za ka tsaya ka ba ruwanka da shi. Kamata yi ka nemi hanyar ka, hanya dodar.
Ana ganin a lokaci ya wuce da ya kamata a ce a zafafa hamayya ko batu na siyasa a jihar Kano. La'akari da wasu jihohi za ka ga cewa bayan an yi zaɓe suka mai da hankali kan muhimman abubuwan da suka al'umma suke fama da shi. Misali, jihar Kano ana ganin tana sahun gaba kan jihohin da iya siyasa kawai ake buga tun lokacin da aka kaɗa kugiyar zaɓe har aka ci zaɓe, ko bayan ma an ci nasara a ci gaba da wannan. Wani tsari za ka yi idan yau ka zama gwamnan jihar Kano? Me za ka yi wanda za ka kau da hankalinka kan ire-iren wa'yancan batutuwa ka mai da hankali kan al'ummarka?
Ma abin da ya shafi rikice-rikicen?
Misali, wasu gwamnonin kan biye wa abokan hamayya a cigaba da hamayya bayan nasarar zaɓe, har ana ganin kamar ba a samun nasarori na ayyuka ba.
Wannan ba gabana ne, ba abin da ya dame da abokan hamayya. Ko a yanzu ba sa gabana, ballantana na hau mulki. Haka na gaya maka, nace ba wani dan jam'iyya ko wani dan takara da yake gabana, ka gani? To in ka hau mulki kuma ba wanda ya iyakaci kawai abin da zaka nema, shi dan ƙasa ne kuma dan jiha, haka ne? Idan da akwai wani abu da zai gudunmawa da zai iya ba jiha, to ka bashi dama ya zo baka. Idan babu ko kuma yana da shi ba zai bayar ba, ka ƙyale shi, akwai dubunsa. Ya abin da na sani kenan. Amma ba magana wa in tsaya ina ta yin kula da yan hamayya, me zan da su? Ai kan na riga na yi gaba, kuma ai dan hamayya yana baya.
Wane ne dan takarar mataimakinka?
Wannan kuma yana nan, na nan, na san, mun san da shi, jam'iyya ta san da shi, kuma za ta bayar.
Wani yanki kake tunanin ɗauko?
A wannan kuma duk sai da sai ya fita.
Misali ai
A maganar tunani ai ba a zo ba, ka gani? Akwai babu yadda za a yi kaga an yi shugabanci babu running mate. Da haka akwai maybe guda ɗaya ne, maybe biyu ne, maybe uku ne. Da haka dan me zan gaba ɓangaren sa? Sai wanda aka tabbatar, jam'iyya ta tabbatar, aka zauna aka cewa ya dace, to shi za a bani, ko kuma ni in gani ya shi ya dace in jawo shi. Wannan yanzu dai tukunna for now is silent, amma zuwa ɗan lokaci kaɗan Allah da zaka gan shi.